To, barkanmu da sake dawowa wannan fili namu na hukunce-hukunce. Kuma kamar yadda muka gaya muku kafin mu fara cewa lambar mu ta WhatsApp ta canja daga waccan tsohuwar lamba ta koma sabuwar lamba. Zan sake karantawa masu kallon mu, shine sifili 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 afuwan, 009890308977799. Kuma ga ta nan an sa ta a TV tana wucewa, saboda haka za a iya neman mu WhatsApp ko kuma Telegram. Saboda haka za mu koma daga tsohuwar lamba zuwa ita wannan sabuwar lamba ɗin. To akramakallah, kafin mu tafi kun yi mana bayanin abubuwan da suke karya azumi, wanda kuma shari'a ta ce lallai wannan abubuwan bai kamata mai azumi ya yi su ba. To yanzu kun faɗe su a gurguje, to a dunkule kai. To yanzu muna so za mu bi su ɗaya bayan ɗaya ku yi mana bayanin su. Wanda kuka fara faɗa shine ci da sha. To menene shi wannan ainihin ci da sha ɗin da yake ɗaya daga cikin abubuwan da suke ɓata azumi?
To kamar yadda muka fara bayani wajen jero su, shine ci da sha ɗin nan, almuhimmi mutum ya ci ko ya sha, ko ma me ya ci ko ma me ya sha.
Na'am.
Sawa'un abin nan ana cin sa ko ba a cin sa, ana shan sa ko ba a shan sa, matuƙar mutum ya ci ya tsallaka maƙogwaron nan, to ya azumi ya lalace kenan.
To kamar yadda kuka faɗa a farko.
Yauwa. To amma wani lokacin kuma wasu tana yi wa mutum ya tambaya ce, to yanzu idan mutum zai ci abinci, a addinin musulunci addini ne kuma na tsafta. Can mun faɗi magana addinin musulunci addini ne da baya tsananta wa mutane. Addini ne da ba wata shari'a, ba wani hukunci da aka ɗora mutum da zai jefa shi cikin tsanani da musiba. To haka nan addinin musulunci addini ne na tsafta. Ina son ko da yaushe mutum ya kasance cikin tsafta.
Na'am.
To idan mutum bai ya ci abinci ɗin, to kuma ɗan sakace da ya kamata ba a yi sakace ɗin ba.
Na'am.
Ya kamata a yi sakace ko? A ɗan ciccire abin da ya mammakale a cikin haƙori, a wanke baki a tsaftace shi.
A wanke baki a tsaftace shi.
To mutum bai ba, to wannan ragowar abincin da yake a cikin bakin mutum, idan ya zama na cewa mutum bai sani ba, ya zamanto cewa abin ya tsallaka ya shiga bakin mutum, ya haɗiye shi, a cikin bakin yake dama, ya tsallaka maƙogwaro, mutum ya haɗiye shi, to wannan tun in dai ba mutum bisa ganganci ya haka ba, yana sane ya san cewa wannan abin gashi nan, wataƙila ma shi ya ɗan cicciro shi kuma sai ya haɗiye, to kaga wannan ya lalata azumi.
Dama. Aha. Ya lalata inda gangan ne.
Domin shi ci, domin shi ci da sha ko yaya abin ba mai yawa ba kaɗan, in dai abin nan wani abu ne ya sa ko yaya abin yake, ko ɗigon ruwa ne mutum ya sa ya lamushe shi, to kaga azumi a nan kenan, a nan azumi shi ma an lamushe azumi kenan, babu azumi ɗin.
Ko ɗigon ruwa ɗaya ne. Da gangan. To eh, ƙwarai kuwa, sai an rama ke.
Yauwa, sai an rama.
To.
Na'am.
To wato kenan idan mutum ya ci wani abu ko ya sha da ganganci, shi ma azuminsa ya karye kenan kamar yadda kuka nuna yanzu.
Yauwa, na'am.
Yawwa.
Yauwa.
To mene kun ce kusantar mace ko kuma abin nan bracket mu ce jima'i, shi ya yake kuma ya kasancewar shi na karya azumi ɗin?
To idan mutum daga ketowar alfijir kafin faɗuwar rana, kafin magariba, sai ya kusanci mace. Nan kusantar mace ba bambanci, sawa'un almuhimmi kawai ya kusanci mace.
Kowace mace ce ba kada mutum ya ce ai matata ce.
Ko ma ta wani hanya wannan kuma yauwa, wannan kuma hukuncin cewa da ya kusanci macen nan tasa ce ba tasa ba ce, halal ne ba halal ba ne, wani abu ne daban.
Yawwa, wannan hukuncin shi daban.
Wannan ko muna cewa da mujarradin an kusanci mace, to azumi ya karye.
Na to da kyau.
In kuwa mutum ya kusanci macen nan yana sane, ya san cewa yana azumi, kuma ya san cewa wanda ya kusanci mace yana azumi, azuminsa ya karye, to zai rama azumi kuma zai kafara. Haka wancan da muka faɗa na baya, ci da sha ɗin nan idan bisa ganganci ne mutum yana sane, kawai sai ya zo ya ɗau abu ya ci, to kaga azumi ya karye.
Na'am.
Amma idan bisa Rafkanuwa ne, ya manta yana azumi.
Mhm.
Musamman kaga wani lokacin farko farkon azumi, sai ka ga ba a saba da azumin ba, sai ka ga an saba kaiwa baka ko sai ka ga mutum wani ya manta, watakila sai ya yi wasu 'yan lomomi, adadi na lomomi, sai kuma sai ya tuna, ah, shi fa yana azumi.
Eh, ƙwarai, ba a saba ba. Eh, baki ba ƙwarai. Ya manta. Mm. Ƙwarai kuwa. Mm.
To wannan daga ya tuna, kaga wannan ba bisa ganganci ba ne.
Eh, ƙwarai da gaske.
Na'am.
Mm.
To don haka shi wannan kusantar mace, ko sawa'un matarsa ce ba matarsa ba ce, azumi ya karye.
Mm. Mm. Mhm.
Don haka idan aka yi shi bisa ganganci, to sai an rama azumi kuma sai an yi kafara.
Mm. Mhm.
Amma idan mutum bisa rafkanuwa ne, bai sani ba, ya manta yana azumi,
Mhm. Mm. Mhm.
to da zarar ya farga da cewa yana azumi, to sai ya daina abin da yake, sai ya ƙoƙarin ya kauce wannan.
Mm. Mm. Mm.
To amma sakamakon wannan rashin sani ɗin ba bisa ganganci aka yi ba, to kaga wannan babu kafara kenan a kan abin nan.
Mm. Mm. Mhm. A kan shi wannan azumi ɗin.
Na'am, babu kafara akan wannan azumi ɗin.
To. Mhm.
Na'am.
To, dangane da kun ce fitar da maniyyi ko kuma istimna a larabce kenan, al-istimna.
Na'am.
To, ya shi kuma ya yake, ya kuma yake karya azumi? Sannan me hukuncin wanda ya karya azumi da shi?
Na'am. Abin da ban ƙarasa faɗa ba akan wancan shine wancan da ya manta fa cewa yana azumi, ya je yana kusantar iyali, da zarar ya tuna zai bari.
To. Mm. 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 Zai bari, na'am, haka kuka ce.
Sannan azumi ya ɓace.
To.
Afuwan, azuminsa bai ɓace ba saboda me?
Bai ɓaci ba in daga aha.
Saboda me? Saboda bai sani ba, ya manta.
Bai sani ba, mantawa yayi. Kamar dai cin abinci.
Yawwa, ya kaman cin abinci shi ma da muka faɗa.
To. Mm. To.
Don haka amma tunawan da ya yi sai ya zamanto cewa yana tunawa sai ya bari.
Mm. Sai ya bari kamar yadda shi ma cin abinci in mutum eh.
Zai shi ma cin abincin ana tuna ko da an sa loma a baki ana cikin tauna aka tuna sai a furzar da ita, ba za a haɗe ba.
Mm. Mm. To.
Aka haɗe kuma yanzu an ci da ganganci.
Eh, ƙwarai kuwa.
Haka shi ma wancan ɗin mutum yana tuna sai ya bari.
Mm.
To don haka azumi bai ɓace ba kuma babu ainihin tunda azumi bai ɓacewa kaga babu abin nan.
Mm. Ba ramuwa kuma barantana kafara. Mm.
Amma idan mutum ya kawai shi kenan ya ci gaba, to kaga a nan baya ga ramuwa kuma sai an yi kafara.
Sai ya ci gaba. Mm. To, to da kyau to.
Na'am. To sannan abin da aka faɗa yanzu na dangane da ainihin wato ainihin al-istimna shine istimna shine wato ainihin mutum ya aikata duk wani abu da zai iya fitar da mani daga jikinsa.
Al-istimna. Mm. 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 Mhm. Ba ta hanyar kusanta iyali ba.
Yauwa, ba ta hanyar kusantar iyali ba.
Mm.
Kaga wannan ainihin baya ga haramcinsa, to kuma shi akan kansa haramun ne.
Mm. Haramun ne.
To don haka kuma azumi ya karye.
Ya karye.
Idan aka yi wannan abin bisa ganganci, to kaga azumi baya ga ɓacewarsa za a rama kuma za a yi kafara na wannan nawa shi ma kama.
Mm. Mm. Mhm. Shi ma kaman abubuwan da suka gabace shi.
Yauwa, amma kamar abin da ya shafi mafarki misali mutum da zai mafarki, idan mutum ya mafarki misali sawa'un da daddare ne kafin ketowar alfijir, amma bai farka ba har sai da misali mutum ya kwanta da daddare yana bacci.
Aha. To. Mm. Mm. Mm.
Ya kasan watakila yin sahur ai mustahabi ne kuma mai ƙarfi, ana son mutum ya yi ko da ainihin ko da baya so ya ci to ya tashi, ko da wato shi kansa dai yin sahur ɗin ya zama nau'i ne na ibada.
Eh, ƙwarai kuwa. Mm. Ana so mutum, Ko da bai so ya ci ɗin. Eh, ƙwarai kuwa.
Yin sahur ya zama nau'i na ibada.
Na'am.
To mutum ana so, to idan wani wasu kuma za ka ga su kuma hakan nan ko sanadiyar bacci ya ɗauke mutum ko wani abu makamancin haka, idan sahur ɗin nan ya kwanta misali da daddare sai ainihin mafarki.
Mm. Mhm. Mm.
Da ya mafarki bai farka ba yin sahur misali har kuma sai gari ya waye bayan alfijir ya keto kenan sai ya farka.
Mm. Eh. Mhm.
To kaga a nan bai yi ganganci ba, na ba shi ya ga damar, yana cikin bacci ne.
To. Tunda yana cikin bacci ne. To.
Don haka ko da rana ne ya mafarki, ko da rana ya kwanta yana bacci sai ya mafarki kuma sai mani ya fito.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
To wannan mafarkin nasa ba zai lalata masa azumi ba.
Mhm.
Wani lokacin kuma mutum ya shi kuma yana da wani wasu kuma haka Allah ya yi su, ko kuma wasu sakamakon wani yanayi ko kuma yanayin tuzurai da sauransu, mutum ya kamata a yi auren ga kuma irin yanayin rayuwa da muke tare da shi, A Najeriya matasan da dama da ana buƙatan a yi auren kuma babu yanayi da za a yi aure ɗin.
Mm. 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 Ba a yi ba kuma. Mm. Mm. Ƙwarai. Mm. Mm. Babu halin yi. Eh.
To wannan yanayi misali za ka ga wani daga ya kwanta sai ya mafarki.
Mm.
To idan ya zama masa larura kuma daga ya kwanta sai ya mafarki, to za a ce masa yanzu shikenan tunda da rana ne kuma ana azumi, to kada ka kwanta, tunda in ka kwanta in ka kwanta ka san za ka yi mafarki.
Mm. Tunda ka san in ka kwanta za ka yi ma. Mm.
To a nan ka ga matsala cikin matsala kenan.
Eh.
Domin tana iya wa hatta yin bacci ɗin nan da zai, tana yi wa in bai yi ba baccin ma ba zai iya gudanar da wasu abubuwa ba.
Mm. Mm.
Ala ayi hal, abin da muke so mu ce, dan zai mafarki kuma ya san zai mafarki, in dai ba shi ya ga dama yin mafarkin ba kuma.
Mm. Mm.
Ban sani ba mafarki ana ga dama sai an yi shi ko ba haka ba.
To, to, to gashi nan dai.
To kaga wannan yanayi din ba za a ce kuma to dan za ka yi mafarki kada ka yi bacci ba.
Mm. Kada ka yi bacci ba. Na'am. Ko da ya san cewa in ya kwanta zai mafarki, to amma ba a hana shi ba, zai iya kwanciyar shi ya baccin shi.
Ya je yauwa yauwa, to ya je ya kwanciyarsa, ya je ya kwanciyarsa.
Mm. Mm. To.
Mafarki ya zo, to kuma wannan sai a je.
Mm.
Sannan bayan ma an tashi din an yi mafarki din, ba a ce kuma fauran dole shi kenan tun da an waye gari sai an je wanka ba.
Na'am. Mm.
A kafin lokacin dai sallah in yayi, to shine ya wajaba sai an yi wanka kafin a yi sallah.
Mm. Kafin alfijir ya fito.
Kaga a taƙaice mafarki baya karya azumi, shine kawai.
To. Na'am. Ko da da rana aka yi shi.
Ko da da rana aka yi shi.
Mm. To alhamdulillah. To malam, kun faɗi batun ƙarya a danganta ta zuwa ga Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko kuma ɗaya daga cikin a'imma ma'asumai. Mutum ya ƙirƙiro ƙarya ya ce su wane ya ce ko Allah ta'ala ya ce kaza, alhalin kuma bai faɗa ba. To kun faɗi wannan. To shi ma za a yi mana ƙarin bayani a kai.
Na'am.
Na'am.
Ka san ita ƙarya, sawa'un ga Allah aka dangana ta ko ƙarya kawai a kan kanta, ƙarya haramun ce.
Mm. Mm. Mm.
Tana daga cikin manya-manyan zunubai ƙarya.
Na'am.
Ƙarya musiba ce, Allah ya tsare mu da ƙarya.
Mm. Amin.
To a lokacin da ake azumi, idan mutum ya ce Allah ya ce kuma ya san Allah bai ce ɗin ba, ko kuma bai ma sani ba, kawai ya shaci faɗi ya ce Allah ya ce, kaga yi wa Allah ƙarya kenan.
Mhm. Ƙwarai da gaske.
Ko kuma a'a, ya ce annabi ya ce, ya san annabin bai ci ba ko bai ce ba, ko kuma ya shaci faɗi ya ce annabin ya ce.
Mm. Mhm. Mhm. Na'am.
Ka san akwai musamman zamanin nan namu, akwai wanda yanzu yanzu zai ce ma ai annabi ya ce kaza.
Mm. Kaza. Haka nan.
Hakan nan kawai shi ra'ayinsa, sawa'u kawai shi yana ganin abin da yake so annabi ya so kenan, ko abin da yake so Allah.
Mhm.
Akwai waɗanda su suna ganin cewa ra'ayinsu, addininsu a shi kenan, in su abin ra'ayinsu shi kenan shine Allah yake so.
Ra'ayin shi ra'ayin Allah ne. Mm. Na'am.
Ko ba haka, wataƙila ma har ya ce kai kafiri ne.
Mm. Mm. Eh.
Raban kaulasan, ko ba haka ba, da raban shin mai ruwa yanzu yanzu sai a kafirta mutum.
Kamar yadda ake an saba da shi ba. Ƙwarai kuwa. Mm. Wala Allah ma kana ka gama sallama kenan.
Eh, ka gama assalamu alaikum wa rahmatu, zai kana idar da sallah sai ya ce ai abin nan.
Assalamu alaikum daga sallah sai a ce. Mm.
To irin wannan kawai faɗan hadisi, ko kuma mutum sai ya ce ai annabi ya ce kaza, in ka ce mai saboda wane ya ce, saboda wane shi ya rawaito.
Mm. Mm. Mm.
Saboda ka sa akwai wasu da aka ba su yanzu misali makarantar Ahlul Baiti, akwai littattafai na hadisai da dama, kuma hadisan nan sun fi hadisan Sahihul Bukhari yawa.
Mm. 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 Na'am. Mm.
In ka ɗau Muslim ma sun fi hadisan cikin Muslim yawa.
Mhm.
Amma a makarantar Ahlul Baiti babu wanda ya ce duka littattafan hadisan nan duk abin da yake cikin su sahihul lamir ya tafi.
Abin da yake ciki. Mm. Mhm.
Ba a faɗi haka ba, ko ba haka ba ne?
Na'am. Na'am.
Wato kowaye a makarantar Ahlul Baiti a littafinsa na hadisi qabilul lin niqash, za a duba sai a gani menene, idan sanadin ya inganta to ma'anar matanin bai karo da aya ba, duk akwai wannan, ko ba haka ba?
Mm. Mhm. A gani. Matanin bai karo da addini ba, bai karo da Ƙur'ani ba. Mm. Mm. Na'am.
To don haka amma ka ga sai ka kawai sai a ce annabi ya ce kaza saboda me? Saboda Bukhari ne ya rawaito.
Mhm.
Annabi ya ce kaza saboda me? Saboda Muslim.
Mm.
A'a, kaga wannan akwai haɗari mutuƙa, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na'am.
To don haka idan kana ganin cewa wata riwaya ce, to akwai hanya da za a bi a kuɓuta daga yi wa Allah ƙarya ko annabi ƙarya.
Mm. Mm. Annabi ƙarya to.
Sai ka ce Bukhari ya rawaito ya ce annabi ya ce, don ka guje wa wannan Abin nan ɗin.
Mhm. Don ka guje wannan matsala. Na'am, na'am.
Ko Muslim ya rawaito ya ce annabi ya ce. Ko wane ya rawaito, Kulaini ya rawaito ya ce annabi ya ce.
Annabi. To da kyau malam, Allah saka da alheri.
Na'am.
Da yake za mu ba da dama ga masu kallon mu su ɗan bugo waya, wala Allah suna da tambaya ko ƙarin bayani ko shawarwari akan shi wannan shiri ɗin namu, to za mu ɗan ba su dama, amma kafin mu ba da dama ɗin za mu abin nan.
Na'am.
Masu kallon mu, za mu ɗan je kaɗan yanzu mu huta, amma idan mun dawo za a iya kiran mu ta lambar waya wadda za a sake ta ko kuma an sake ta tana nan a jikin TV. Za a iya buguwa kamar yadda aka saba. Za a yi tambaya ko shawara, kuma zai zamanto in tambaya ce lallai ta zamanto cikin shi wannan shiri ɗin da muke na hukunce-hukunce, kada ya zamanto a cikin wani hukunci a wani shiri ɗin daban. Saboda haka ku biyo mu bayan wannan ɗan gajera.
Kuma ta zama akan azumi ba.
Yawwa, kuma musamman ana so.
Alwilaya TV. Alwilaya TV. Hasken jagoranci mai daɗin gani da saurare. Zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa don sanin manufofin da'awa tare da isar da saƙon gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Wilaya TV hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To, masu kallon barkanmu da sake dawowa, kuma afuwan ina magana a riga an tafi hutu. Malam ya ƙara akkadawa, ya ƙara jaddadawa cewa musamman ma tambayoyin su kasance a cikin shi hukunce-hukuncen da muke na azumi ɗin haka. Saboda haka za a iya bugo waya a same mu insha Allah. To akramakallah, kafin masu kallon mu su fara bugo waya, za mu so mu ci gaba da, ban sani ba, tambayar da muka yi muku ta ƙarshe ta kan ƙarya.
Na'am.
In an gama da ita to.
To ba mu ƙarasa ba.
To da kyau.
Dan abin da za mu ƙara a kai shine cewa yi wa Allah ƙarya ko annabi ko ɗaya daga cikin ma'asumai wanda muka makarantar Ahlul Baiti, wanda daga kan Imamu Ali har zuwa imamai 12 a kuma da kuma Sayyida Fadima Az-Zahra salamullahi alaiha, kai mata ƙarya, kai ƙarya, mutum ya ƙarya ya dangana da ita ko ga waɗannan, to yana ɓata azumi, yana ɓata wa mutum.
Na'am. Mhm. Mm. Mhm. Na'am. Mm. Mm. Salawatu. Mm. Mhm. Ya ce wane ya ce ko wance ta ce.
Na'am, na'am, ya azumi ya ɓaci.
Na'am. Na'am.
Ko da kuwa mutum ya bayan ya yi ya ce to Allah na tuba, ya tuna ya kaga in ya tuba Allah zai karɓi tuba, amma menene azumi da ya riga ya ɓaci, domin azumin da ya karye shi baya ɗoruwa, shi azumi baya ɗoruwa sai dai wani kuma.
Mhm. Eh. Ya karya Sai dai a sake.
Yawwa, sai dai wani.
To da kyau.
Yawwa, na yawwa, ta laifin da aka yi na ƙarya.
Zai zamanto kenan ka tubar da Allah zai karɓa ta laifin da aka yi ne na an jingira mai ƙarya ko annabinsa ko ɗaya daga cikin ma'asumai.
Yawwa, na'am,
To amma kuma shi azumi dai ya karye bayan.
yawwa, tunda abu biyu ne dama, idan mutum ya ƙarya ɗin akwai laifin ƙarya, zunubin ƙarya yana nan ɗaya kenan, sannan kuma azumi ya karye.
Eh, yawwa. Eh, ƙwarai. Haka ne. Mm.
Waɗannan abubuwa idan suka haɗu to kaga mutum kenan dole mu kula. Ƙarya kamar yadda muka faɗa, ita ƙarya sawa'un kuma yanzu ka san wani abu ma abin takaici, ita ƙaryar yanzu ta zama wani ado ne hatta ga waɗanda suke ganin kansu su malamai ne.
Eh, na'am. Mhm.
In yana ƙin jinin wasu saboda ba aƙidar su ɗaya ba, musamman mabiya makarantar Ahlul Baiti, sai ya ga mutum ya zo ce shi'a suna kaza, ya tara almajiransa a gaba, ana kabbara yana magana, kuma ƙarya yake faɗa, kuma ba su faɗa ba, ba su yi ba, ba su, sai ya ce sun yi kaza shi'a, sai ka ga mutum yana ta ƙarya, ko ya ce Allah ya ce kaza ko annabi ya ce kaza, sai ya dangana abun akan wasu.
Na'am. Na'am. Mm. Mm. Allah sarki, su ba su faɗa ba. Mm. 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 Mm.
Kaga duk waɗannan abubuwa mutum sai ya kiyaye.
Mm. Mm.
Lallai a ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Yawwa, ƙiyayya da wasu, in wasu, kada ya janyo mutum ya ƙi yin adalci.
Mm. Mm. Mm.
Allah tabaraka wa ta'ala har ta kai ga yayi ƙarya a kansu.
Har ta kai shi ga yayi ƙarya. Mm. Na'am.
Ba na mantawa akwai malami da ya zauna yana zagin ainihin shi'a.
Mm. Mm.
Mutum malamin nan a hadisi ya faɗa tun lokacin, ba na mantawa ina ƙarami a lokacin, amma hadisi ya ƙirƙira ya faɗa a lokacin.
Mm. Mm.
Annabi ya ce wa in tafarraqu fatafarraqu fatakunu shi'a. Ne ta tunani a ina hadisin nan annabi ya faɗa.
Sarki.
Sai daga baya na fuskanci ashe shi ne ya ƙirƙiri. To kaga irin waɗannan, saboda shi tsananin ƙin mabiya makarantar Ahlul Baiti yake, hatta kai ga ya ƙirƙiri hadisi ya faɗa. To kaga wannan hadisin da ya faɗa ya yi wa Allah ƙarya, domin ka ce annabi ya faɗa kana nufin Allah ya faɗa, ko ba haka ba?
Ya faɗa ƙwarai. Na'am.
An kai wa Allah ƙarya, kaga annabi tuntuni ya faɗa. Dama wanda ya wa annabi ƙarya waye wa? Allah ya yi wa ƙarya.
Ya yi wa Allah ƙarya ƙwarai kuwa.
Don haka wanda ya wa annabi ƙarya ya tanadi mazauninsa a cikin wuta tun yana duniya, in ya so ya sabi ce hawiya, in ya so shi ya rage masa dai.
Ƙwarai.
Saboda haka ƙarya ko ma ga wane ne abu ne mummuna, Allah ya tsare mu da ita.
Amin, amin, amin.
Na'am.
To, alagafarta malam, dangane da kun faɗi mutum ya isar da ƙura. To muna da afuwan kafin mu shiga wannan tambaya ɗin muna da kira.
Hello?
Aha. Hello, salamu alaikum. Malam Hamza.
Ya alaikum salam. Alaikum salam. Wa alaikum salam.
Hello, salamu alaikum.
Muna lafiya.
To. Malam Hamza daga Libya, idan kana ji na bismillah.
Ya muna lafiya. Ya rage.
To, ba ma ji, ba ma jin magana, ban sani ba ko wayar ta tsinke ne ko kuma
Muna muku. Barka da shan ruwa. An sha ruwa lafiya.
maganar shi ce ba a ji Malam Hamza ɗin. Saboda haka in yana ji na ko dai ya kashe ya sake bugowa.
An sha ruwa lafiya.
Ba mu da sauti a cikin nan.
An sha ruwa lafiya. An sha ruwa lafiya.
Ba mu da sauti. To, afuwan ban sani ba ma. Na'am. To, ban sani ba ko an ji abin da Malam Hamza ya faɗa, sai a sanar da mu. Na'am. To, Malam kafin afuwan masu kallon muna da ɗan matsala ne kaɗan, amma insha Allah in ta gyaru to za mu abin nan. Akramakallah, kafin a warware mana matsalolinmu akwai shigar da ƙura cikin mai kauri kuka faɗa cewa wadda har in mutum ya kaki zai iya wala Allah zai iya ganin ita wannan ƙura ɗin a cikin abin da zai tofar.
Na'am.
To ya wannan abu yake kuma ya karya azumin shi yake?
To shi dai kaga shigar da ƙura, wato kamar yadda muka fara yin bayani, wani lokacin shara ake, ko kuma wani lokacin ƙasa ce, aikin ƙasa ake, aikin ƙasa ake.
Na'am. Na'am.
To don haka wannan zai zama na ƙura ta taso wanda ta yanda idan mutum sakamakon shaƙa da ya yi za ka samu cewa ko kaki ya yi abin nan ɗin.
To akramakallah muna da ɗan kira abin nan, muna da Awwal daga Kwatano. Malam Awwal daga Kwatano, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To ban sani ba shi ma dai wannan ba ma ji, ban sani ba.
Akwai wa alaikum salam.
Akwai matsala kenan.
Akwai matsala.
Muna buƙatar bayani bisa kan mutane. Alo? Alo? Alo?
Masu kula da sauti ban sani ba, kuna jin sautin Malam Awwal?
Alo?
Mu ba ma ji daga nan, saboda haka in akwai matsala a gyara mana da Allah. Na'am. To afuwan dai masu kallon mu muna da matsaloli da yawa yau wajen haɗa sauti insha Allah, amma a dakace mu idan wannan matsala ta warware za ku ji mu da ci gaban wannan kiraye-kiraye, amma yanzu za mu ci gaba da shirye-shiryen mu kamar yadda muka ɗauko. To akramakallah, dangane da ita wannan ƙura kun fara bayani kuma na katse ku.
Yawwa.
Na'am.
To ita ainihin shigar da wannan ƙura, kamar yadda muka faɗa, idan ya zamanto cewa ƙurar za ta shiga cikin maƙogwaro, ka gani, wato za ta kai maƙogwaro, wato da za ta shiga hanci ba ta kai maƙogwaro ba, ko ta shiga baki Bata kai maƙogwaro ba, to kaga babu matsala.
Na'am. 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 Maƙogwaro ba, eh. Bata karya ba.
Sai a fitar da ita, a tofar da ita ko a face ta makamantan haka.
Ko a kurkure ko a eh. Na'am.
Amma matsala ɗin idan ya zamanto cewa ta tafi ta kai ainihin cikin maƙogwaro, to kaga an samu matsala.
To.
In ta kai cikin maƙogwaro, to a wannan azumi kenan ya karye.
To.
Sannan da a cikin ma wannan dangane da masu shan taba sigari kenan.
Yawwa.
To shi ma wannan hukuncin wannan kenan.
Ah, yana nan shi ma.
Hukuncin abin nan. Don haka bai halatta mutum yana azumi ya sha taba ba.
Na. To.
In mutum bisa ganganci ya je sha taba, kaga azumi ya karye kuma zai kafara kenan.
Azumin shi ya karye. Na'am. Saboda haka ita ma aha.
Ya yi bisa ganganci ya je ya karya azumi.
To. To, alhamdulillah.
Don wasu suna ganin cewa kamar su taba ta zama musu jiki, awa ɗaya ba za su iya haƙura ba, ba su sha ba.
Babu ita.
Kaga kuma Allah ta'ala bai ɗora wa mutum ya sha taba ta yanda kuma ba zai iya haƙuri zuwa wani.
Ba zai iya haƙuri da ita ba ko da awa ɗaya ba.
Allah yanda ya halicci mutum ma bai halicce shi ya sha a matsayin ya ringa shan taba ba.
Taba ba. Abinci.
Daga baya ne ya ga dama yake shan taba ɗin.
Na.
Ko ba haka ba? Kaga kenan.
Na. To ban sani ba malam, wala Allah ko matsalar mu ta gyaru.
To.
Muna da kira daga Yusuf daga Sudan.
Na.
Alo, salamu alaikum Malam Yusuf daga Sudan.
Assalamu alaikum, Malam Yusuf daga Sudan. Muna lafiya.
Alhamdulillah, lafiya kalau.
Assalamu alaikum, Malam Yusuf daga Sudan. Muna lafiya. Alhamdulillah, lafiya kalau. Ya garin, ya harkokin?
Na Malam Yusuf, da Allah in zai yi ka rage sautin TV ɗinka don mu ji ka sosai, ba ma ji sosai. Ka rage sautin TV ɗinka. Yawa, to mun rasa Malam Yusuf, muna godiya sosai. Na'am. Na'am. To yanzu shi bayani ɗin wannan akan ƙura.
Na'am.
Za mu ci gaba ne ko kuma?
Yauwa, to kamar yadda muke magana akan ainihin wannan. Wani lokacin kuma za ka ga cewa akwai marasa lafiya, musamman masu asma ɗin nan. Allah ya ba su, dukkan al'ummar musulmi ya ba su lafiya daga kuma kare wanda ba su kamu da wannan cuta ɗin ba daga kamuwa.
Amin. Amin, amin. Amin.
To kaga za ka ga mutane masu irin wannan dama ko ma wace irin rashin lafiya ce ta zamanto cewa sai an samu wannan inhaler ake ce mata ko abar da ake shaƙa.
Eh, na'am. Eh, don lumfashi ya daidaita.
To yauwa, don numfashi yana ɗaukewa. To suna ana kaman cewa wannan dai a taƙaice babu matsala yin amfani ga wannan mai azumi. Sai dai idan ya zamanto cewa an tabbatar, sai idan an tabbatar da cewa akwai wani abu ko gari-gari ne ko ruwa ne ma wanda kai tsaye an tabbata yana shiga cikin maƙogwaro.
Aha. Na'am.
Amma in dai ba a tabbatar ba, ko da wannan kawai zuwa yana zuwa ne ya taɓa, yana isa ne ga ainihin hunhu ya taimaka wa mutum numfashi, to wannan babu matsala.
Kawai iska ce. Hoho. Ba matsala, za su iya amfani da abunsu kuma azuminsu bai karye ba.
Yauwa, za su iya azuminsu yana nan, za a abin nan.
Na'am.
Yauwa, to sannan har ila yau dai wajen ainihin ita wannan ƙura ɗin, wajen wata ita wannan ƙura ɗin, kamar yadda ɗazu na fara magana akan masu shan taba sigari.
Na'am. Eh.
Akwai kuma wala Allah ɗan abin nan da suke cewa, ni ban san sunansa ba. Wani su saka shi a baki ko a saka shi a baki ne, shi ma dai nau'i nau'i ne na shan taba da sauransu.
Na taba.
Don haka shi ma wannan ma dama wannan abun za a saka shi ana tsotsan, yana jiƙewa, yana haɗuwa da yawo, ana haɗiye shi, to kaga wannan ma azumi ya karye kenan idan aka yi wannan.
Da yawu. Na'am. To Allah saka.
Na.
To muna da kira Malam Awwal daga Benin. Alo, salamu alaikum Malam Awwal.
Alaikum salam.
Yawwa, to bismillah Malam Awwal in kana jina.
Barka da muna lafiya.
Alhamdulillah, lafiya kalau.
Alhamdulillah, ya haƙuri.
Alhamdulillah.
A to ina jin ku. Bisa kan magana wanda yake wanda ma ne ba da fatawar kamar mutum in iya aiki, amma aikin nan kuma dole ne ya yi shi.
Na'am.
Kuma yana aikin nan yana iya barin azumi ya aiki. To in garin mutum kullum zahi ake yi, kullum ma zahi ne ake yi, ya zai?
To, na ma'ana kana nufin cewa kullum ana zafi har bayan watan azumi kenan?
Eh, a kullum ma zahi ne, kamar mu wajen mu kullum zahi ne ake in ka aka mu kullum zahi ake dare da rana, shekara da ya samu kwana kaɗan ake sanyi.
Na'am, to shikenan, to mun fahimci tambaya ɗin. Allah saka da alheri. Na'am. Na'am, to yawa, to da kyau. To muna da Malam Sunusi daga Libya.
Alo?
Alo, salamu alaikum Malam Sunusi daga Libya.
Eh, muna lafiya ko?
Alhamdulillah, lafiya kalau.
An sha ruwa lafiya?
Lafiya kalau, da fatan kuma kun sha ruwa lafiya.
To malam, ina son tambayar ku, kamar wanda ya yi azumi da rana haka, kamar wajen azahar ya kwanta kwancin barci, sai najasa ta fito mai, yaya azumin shi yake?
Eh. Najasa wace irin najasa?
Kamar in ya kwanta barci haka mafarki ya kama shi.
Ok, to na gane, na gane. Na'am.
Eh.
To shikenan, dama mun faɗa amma malam zai ƙara faɗa muku insha Allah. Mun gode sosai da wannan kira. Na'am. To gafarta malam. Na'am, kuna bayani. To afuwan, akwai Malam Hamisu daga Nijar. Malam Hamisu daga Nijar.
Barka da an sha ruwan lafiya.
Lafiya kalau Malam Hamisu, da fatan kuma kun sha ruwa lafiya. Bismillah.
Assalamu alaikum, barkan ku. Alhamdulillah Allah ya sha.
Bismillah.
Eh, tambaya ta farko. Kamar mutum yana fama da rashin lafiya kamar zazzaɓi da sauransu. Eh, sai aka mai allura.
To.
Ya kamar azumin shi yake?
To da kyau, da kyau, mun gane. Da kyau.
Yawa, sai kuma tambaya ta biyu.
Na'am.
Kamar an ce ƙarya haramun ce ko? An san tabbas ƙarya haramun ce.
Eh. Ƙwarya haramun ce.
Yawa, to kamar mutum kuna gaba da wani hakan ga.
Eh.
Sai zai ce wani yana gaida ta, shi kuma wancan ba da gaske ba ne, ya zo ya ce dai wani na gaishe, yana gaishe ka.
To, eh, yana so To shikenan, yana so ya sulhu kenan a tsakaninsu ko?
To kamar shi ya yake wannan ko? Eh.
To shikenan.
Eh, haka ne, to tunda ya kawo wannan saƙon kenan kamar yana son sulhunta ne kenan.
To. Eh, to duk da dama
Kenan aika ita ma duka matsala ce kenan.
na'am, duk da malam bayanin da malam yayi ba ya ce kowace ƙarya ba take karya azumi, amma dai zai ƙare muku bayani.
Aha.
Duk kowace ƙarya haramun ce, amma ba kowace ce take karya azumi ba, zai muku bayani. Na'am. Yawwa. To malam, na'am. Kuna bayani dai kuma ana bugu waya ta. Mun haɗa aiki.
Yauwa, to daman abin da muke magana akan ainihin shi wannan magana ta waɗanda ba su da lafiya suke yauwa suke shaƙar wannan abin.
Eh, yawwa, masu asma da kaza kuka faɗa.
To shi wannan abin idan ana shaƙa ya zamanto cewa idan kamar da na fara ba cewa a cikinsa akwai wani abu da yake ko ruwa-ruwa ne ko na'am.
Na'am, to afuwan dai hallau dai afuwan. Mustapha daga Libya ko?
Eh, nace ya ne hukuncin wanda yake azumi sai ya galabe ya sha ruwa?
Eh?
Sani ya ne hukuncin wanda yake azumi sai ya galabe ta sai ya galabe ta sai ya sha ruwa?
Ya garaje ya sha ruwa.
Ok, to ya garaje ya sha ruwa lokacin shan ruwa bai ba?
A ba galabe ba, sai ya galabe ta aka yana aiki ne yake.
A ya galabaita.
Ah,
To
Eh, sai sha ruwa ba.
aha, ya ga.
yawwa, to shikenan, mun gane.
Eh, ba. Alo.
To ya yi kyau sosai, ya yi mun fahimta.
Ai, na gode.
To Allah saka da mu ma muna godiya.
Na gode. Eh?
To na To malam, su kuna bayanin masu asma wanda suna shaƙar abubuwan da ake shaƙa don gyara matsalar numfashi.
Na'am. Na'am.
To su kun ce azuminsu yana nan.
Yauwa, azumin su yana nan. Amma idan ya zamanto cewa saboda wani kamar ana maganan cewa shi abin yakan ɗauke da wani abu ko ruwa-ruwa ko gari-gari, ko ba haka ba, to yana tafiya wannan idan ya zamanto cewa yana zuwa maƙogwaro ne, to shine wannan yake lalata azumi.
Na'am. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Na'am.
Amma idan a'a, kawai yana zarcewa ne shi ainihin huhu ɗin ya taimaka wa mutum wajen numfashi, to wannan shi ma duk da cewa akwai wannan abun ɗin da yake shiga, to kuma ba zai iya yin azumin ba, domin za a ce ta duk awa ɗaya misali ko duk wani lokaci dai, ko kuma hakan nan ma daga abin ya motsa masa sai ya amfani da wannan.
Mm. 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 Mhm. Da ya motsa masa. Mm. Mm. Mm.
To idan ya zamanto cewa ba maƙogwaro yake tafiya ba, to wannan abun babu matsala.
Mm. To.
Amma idan ya zai iya ci, akwai wani lokaci da ya samu sauƙi, zai iya rama azumin da wannan abin yake tafi masa ɗin, akwai ruwa-ruwa ko wani abu, to a nan sai ya rama wanda zai zama ya samu sauƙi da zai iya rama ba tare da ya amfani da wancan abun ba.
Mm. Mhm. To. Ya shaƙa wannan abu ɗin. Mm. Mm. Sai ya rama in ya samu sauƙin da zai iya rama. Mm. Mm. Na'am.
Yauwa,
Wato wannan kuna magana akan sanda zai rama in ya samu dama, sanda in akwai wani abu ko ruwa-ruwa ko wani gari-gari wanda yake shiga Ta wannan hanya.
yauwa, da wannan abun. Yauwa, sai ya samu sauƙi ta yadda zai iya azumin ba tare da ya shaƙi wannan abun ba.
Eh, na'am, sorry.
Kaga kuma in bai samu sauƙi ba, wannan kuma cuta ce ta abun nan, to kuma shi kenan.
Eh, dama shi kenan ba? Mm. To da kyau, da kyau.
Yauwa.
To sai kun yi magana akan nutsar da kai a cikin ruwa. Mutum ya nutsar da kanshi a cikin ruwa yana azumi, yana karya azumi, to ya abin yake?
Na'am. Na'am. To shi ma wannan kaga ihtiyati ne wujubi na fatuwar Sayyid Qa'id, shine cewa duk da akwai maraji ɗin da suke ganin baya ɓata azumi, amma a fatawa ta Sayyid Qa'id shine cewa sanya kai a cikin ruwa, a nutsar da shi a cikin ruwa alhalin ana azumi, to wannan azumi ya lalace.
Mm. To. Mhm. Mm. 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 Yeah. Mm.
Don haka idan mutum ya zamanto cewa ya yi da ganganci, kaga kenan sai abin nan sai ya rama.
Mm. Mhm. Mhm.
Don haka wannan sanya kai ɗin idan ya zamanto cewa ba wai ana nufin cewa sai mutum ya yi tsindin gaba ɗayansa cikin ruwa ba.
Duka jikin shi ba kamar yana iyo ba.
A'a, da zai zauna sai ya saka kan a ruwa, ko a cikin nutsar da kansa a ruwa, ko wani baho ko wani dai guri da aka tara ruwa kan ya nutse, to kaga azumi ya karye.
Mm. Ko a cikin kwano ne wanda mai girma. Mm. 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 To da kyau.
Yauwa.
Na. To sai dangane da abin da kuka faɗa cewa yawwa to na'am, akwai kira ne? Na'am. To dangane da abin da kuka faɗa na cewa mutum yanzu idan mutum faɗawa ya kuma ruwan, ba wai jiwa ya tsindima kanshi ruwa ba, kawai yana tafiya tsautsayi ko yana wani aiki wajen ruwa tsautsayi.
Ba daga bisa tsautsayi sai ya tsinduma ciki har kai ya nutse.
Eh, eh, na'am.
To kaga a nan tunda ba da ganganci yayi abun ba, sai ya ƙoƙari ya maza ya fito da kai ɗin na haka azuminsa yana nan, azumi bai karye ba.
Mhm. Eh. To. Yana nan. Yawwa, to da kyau.
Yauwa.
To sai kuma batun zama da janaba har alfijir ya keto, shi ma a mana ƙarin bayani.
To wannan ma kaga dangane da ainihin zama cikin janaba yana daga cikin ainihin hukunci da a makarantar Ahlul Baiti ake amfani da shi cewa
Mhm. Mm. Mm. To malam, kafin mu ansa wannan tambaya ɗin muna da kira.
to
Muna da Umar daga Libya ko? To ta katse, Malam Umar daga Libya ta katse. Na'am, bismillah malam.
na'am. To shi ainihin mutum ya wayi gari, ana duk mutumin da yake azumi sai janaba ta kama shi.
Mm. Mhm.
In muka ce janaba ta kama shi, kaga mun yi bayani a can baya. Me ake nufi da janaba ta kama mutum?
Na'am. Mm.
Shine ko dai mutum ya kusanci mace sai ya zamanto cewa ainihin hashafarsa ta ɓuya a ciki, to kaga nan ko da bai mani bai fita ba, kaga
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Janaba ta kama shi.
Janaba ta kama shi ko kuma mani ya fita. Kaga namijin fitar mani nan ko ta wane dalili ne?
Na'am.
Wannan fitar mani ko wane dalili ne ya janyo yau janaba ta kama shi.
In dai ya fito mutum janaba ta kama shi.
An kusanci mace ne ba a kusanci mace ba, kaga ko ta wane hali mani ya fito akwai janaba kenan. To a nan idan duk wanda ya san cewa cikin dare ya yi janaba, to ya yi ƙoƙari kafin alfijir ya keto sai ya yi menene? Ya yi wanka, wankan janaba.
To. Na'am.
Idan kuma wankan ba zai yiwu ba, rashin ruwa ne ko kuma ƙurewar lokaci, sai ya gaggauta yin taimama. In kuwa ba haka ba ya wayi gari yana sane da janaba bai wanka ba, to a wannan lokaci ɗin kaga yana sane abu biyu ya kama shi. Zai rama azumi, wannan azumin babu shi kenan.
Na'am. Babu shi.
Yauwa, wannan azumin bai babu shi.
In dai ya zauna bai yi wankan nan ba har alfijir ya fito masa.
Yauwa, na'am.
Na'am.
Sannan kuma haka nan ramuwar azumin watan Ramadan. Wannan hukuncin ya shafi azumin Ramadan da kuma azumin ramuwar watan Ramadan.
Na'am. To malam, muna da kira.
Na'am.
Muna da Malam Muhammad daga Libya. Bismillah Malam Muhammad. To lambar Malam Muhammad ta waya kiran shi ya katse. To Malam Muhammad, muna godiya. To na'am.
Na'am. To a wannan lokacin da ainihin azumin watan Ramadan da ramuwar watan Ramadan dukansu idan aka wayi gari da janaba to azumi babu shi, babu shi.
Aha. Babu shi. Aha.
Amma idan aka yi hakan bisa ganganci, amdan wa ta'ammudan, in aka yi haka bisa ana sane.
Ganci. Na'am. Na'am. To muna da kira. Muna da Abdul daga Libya. Malam Abdul, bismillah. To yau dai akwai matsalolin kiran waya ba? To na'am. Idan kun ce idan ganganci ne ya yi da gangan ya yi wannan zama ɗin har alfijir ya fito bai wanka ba, yana da janaba, to saboda haka bai da azumin wannan rana ɗin, kuma zai rama ko?
Na'am. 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 Bai da azumin wannan.
Yawwa. Sannan yawwa.
Haka nan ma ramuwar, idan mutum ana bin sa azumin watan Ramadan sai ya zo zai rama azumi ɗin, to wannan ramuwar da zai yi, ka gani sai ya waye gari da janaba, to shi ma babu azumin.
To. To na muna da kira da Awwal daga Kwatano. Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Malam Awwal, bismillah.
Wa alaikum salam.
Bismillah.
Wai na dawo bisa kan magana taimama. Magana taimama ta janaba da taimama sallah. Ana buƙatar bayani.
To. Aha, akan
Akan taimama da janaba.
to taimama da janaba.
Wadda ba ta wadda ta awala kwa.
To shikenan. Yayi kyau malam, mun gane. Allah saka da alheri.
Akwai taimama ta janaba, akwai taimama ta wadda take ba.
Eh, ta alwala ba? To shikenan, mun gane. Mun gane tambayar ka Malam Awwal, bambancin taimama ta janaba da kuma taimamar alwala ko kuma taimamar janaba. To muna da wani kira ɗin, Bukar daga Libya, ta katse. To masu kallon mu dai lokaci ya ƙara ƙure mana da yawa, zai zamanto ɗan saboda mu amsa tambayoyin da aka yi zai zamanto za mu yanke kiran bayan waɗannan kiran kaɗan da za mu amsa. To muna da Adam Halaude daga Libya. To shikenan, masu kallon mu ai mana afuwa da Allah saboda lokaci ya tafi da yawa, yau mun samu matsaloli da yawa na masu kiran mu, da fatan za a yi mana afuwa idan matsalar daga wurin mu ne, in ma dai ba daga wurin mu ba ne insha Allah lokaci na gaba sai a sake kwatantawa saboda mu ansa su waɗannan tambayoyi din. To ala gafarta malam, ban sani ba ita wannan zama da janaba din, idan kun gama ina da tambaya ƙwaya ɗaya a gurguje domin mu ansa su waɗannan tambayoyi din.
To.
Batun yin amai da gangan a gurguje.
Na'am, to shi yin amai da gangan mutum kawai, wato abin da ake cewa attaqayyu, mutum abin da ake nufi shine a nan akwai bambanci tsakanin yin amai da gangan da kuma bambanci da cewa da matsala ce ta sa shi aman.
Na'am. Eh, amai.
Wato idan misali mutum yana zaune kawai sai amai ya taso ya amai, kawai amai ya zo, to kaga wannan azumi bai karye ba.
Kawai haka na. Na'am.
Amma idan ya zamanto ce kaddara cikinsa ne yake ta murɗa masa, yake ta buƙatar sai ya amai, sannan in bai amai ba zai ji daɗi ba. Kaga duk da cewa larura ce ta sa shi aman, ko ba haka ba, amma dai yana sane ya aman, to azumi ya karye, illa iyaka ba kafara, ramuwa zai yi.
Amma ƙirƙirowa ya da kanshi. Eh, na'am. Aha.
Yauwa, to don haka shi yin amai mutuƙar ana sane akai,
Da gangan mutum ya janyo shi.
yauwa, sawa'un bisa larura ce dole ne sai ya yi aman, ko ba haka ba, ko wani abu ne misali yake jin sa a maƙogaransa, yake ga ya dame shi, in bai yi amai ba ya fitar ba zai samu kwanciyar hankali ba.
Na'am.
Kaga wannan dai yana sane.
Na'am.
Almuhim ya zama yana sane ya amai, sawa'un larura ce ta sa shi ya aman ko ba larura ba, in dai yana sane yayi to azumi ya karye.
To da kyau.
Amma idan ya zamanto cewa a'a kawai aman ne ya zo masa kawai, ba zato ba tsammani kawai sai ya je amai, to na azumi bai karye ba.
To da kyau malam, to za mu shiga tambayoyin masu kallon mu yadda za mu yi su ne iya lokacin da muke da shi.
Na, na,
Idan masu kallon mu sun ga wanda ya ga bai amsa ba amsa masa tambayarsa ba, to da Allah ya mana afuwa, lokaci na gaba za a amsa masa tambayarsa.
na.
Tambayar farko malam, wannan ya faɗa cewa shi kullum ana zafi a shekara ba a samun wani yanayi wanda yake mai ɗan sanyi sanyi da zai azumi. To kuma yana ta aiki ɗin nan kullum. To shin yanzu a nan ya zai yi? Zai zauna ne shi kenan kwata-kwata shi baya azumi, ko kuma dai akwai wata faraga da za a iya samu?
To kaga shi yin zafi ba shi yake hana azumi ba.
Na'am.
Wato da za mu kaddara cewa da sanyi ne misali, amma mutum yake cikin wani tsananin da in yi azumin nan zai afka cikin tsanani, yana cikin ba wai mi'iyarin ba zafi ba ne, almuhimmu mashakka ake magana, haraj.
Ba wai sai da zafi ba. Ba zafi ba ne ba. Mashakka. Ko da sanyi ne ake azumi ko da zafi.
Yau sawa'un da sanyi ne ko ba sanyi, idan ya zamanto cewa yin azumin nan ga aikin ana, amma mutum yana cikin ya zai fada cikin wani tsanani wanda ba zai iya ɗaukewa ba, yana iya halaka, yana iya samun rashin lafiya, to wannan ne aka ce sai ya sha azumin. Idan ya samu wani lokaci da zai iya yin sa ba wannan tsananin a cikin shekara ɗin sai ya yi.
Ba wai dole sai ya jira sanyi ba.
Ba wai dole sai ya jira sanyi ba, ko da ba kullum mutum zai aiki ba, ai dai zai samu ɗan wani lokaci ko da a sati sau ɗaya ne, ko ba haka ba, ko kuma aikin watakila ko rana wata ranar ya fi wata ranar.
Ko da zafi ne wata ran wala Allah ai ba kullum mutum yake aiki a shekara ba. Yawa, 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 yayi ƙwaya ɗaya ba ƙwarai kuwa. Yawa.
To kaga irin wannan sai a yi la'akari, domin shi akwai haɗari, ya kamata mutane su lura. Lalle ba mujarradin mutum wai zai ji zafi ko 'yan wahala wacce an saba mutane daman ana azumi ana sha ba.
Ko ɗan wahala ai kaɗan. Ana jin ta.
A'a, wannan wahalar da muke faɗa matsananciyar wahalar da mutum zai iya halaka, ya kamata a lura da wannan.
Na. To da kyau, ba wai yar gajeriyar wahala ba.
Na yawwa,
Dama akwai azumi yana da wahala wadda dama an santa an saba ita.
na daman azumi daman adatan yawwa, na
Kawai dai wadda za ta fitar da mutum daga hayyaci ko rashin lafiya da sauransu. To dangane da shi kuma malam wannan wadda muka amsa tambayar, to malam mun amsa tambaya ƙwaya ɗaya. To kuma yanzu ana min ishara da cewa ana faɗa min lokaci yayi na wannan program namu, amma dai muna da tambayoyi na Malam Sunusi daga Libya, insha Allah za mu amsa masa, sai kuma Malam Hamisu daga Niger da kuma Malam Mustapha daga Libya, sannan akwai Awal, Malam Awal daga Kwatano, shi ma in Allah da tambayoyinsa suna nan a rubuce, in Allah ya kai mu sati mai zuwa ko da ba su bugo sun tambaya ba, to za a amsa musu wannan tambaya da insha Allah.
To masha Allah, to ya yi kyau. Akwai tambayoyi ma da a wasu an nuna ma akwai tambayoyi a wasu shirye-shirye da aka yi na fikihu, sai aka ce za a amsa su a shirin fikihu.
Yawwa,
In Allah ya so ya yarda mako mai zuwa sai ya zamanto cewa da Allah kafin ma mu fara amsar abin nan Sai mu bar lokaci da za mu amsa tambayoyi insha Allah.
yawwa. To shikenan, akwai rana Asabar in Allah kai mu.
Yauwa.
In Allah ta'ala ya kai mu, za a yi shi wannan shiri din za a sake.
Yauwa, to akwai To sai a daɗe wa mutane.
To saboda haka za a ci gaba a ranar Asabar in Allah da su saurare mu masu kallon mu. Akramakallah dai afuwan ba mu da lokaci, muna godiya sosai da zuwa Da wannan bayani da kuka yi.
To, ba matsala, Allah ya sa mu dace.
Allah saka da alheri.
Amin.
Allah kuma ya sanya azumi ya zama watan azumi ya zamanto dalilin haɗin kan musulmi, musamman a ƙasarmu ta Najeriya.
Insha Allah.
Masu kallon mu, lokacin mu ya ƙare, amma dai insha Allah ba shine na ƙarshe ba, akwai ci gaba. Ku saurare mu ranar Asabar, akwai ci gaban shi wannan shiri na hukunce-hukuncen musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.